Bismillahirrahmanirrahim. Damata. Babi na 24. Rumfa ya mata ya sakar mata dukkan nauyinsa cikin mugunta ya kamo lips ɗinta ya shiga tsotsa da zafi-zafi yake ja yanda za ta ji zafi. Take ta fara yarfa hannu don lips ɗinta ya fara mata zugi. Sai da ya gaji don kansa hakan ma bai sake ta ba sai da ya gartsa mata cizo ya cire bakinsa. Hannu ta sa tana murza wajen, ya janye hannunta da take murzawa a wajen. Ya ce, "Ki rabu da shi, kar ki ba wa hannunki wahala, na yi maganin rashin kunyansa ne, wannan kaɗan ne ya sake min magana wani ƙaton ya gani idan ban raba shi da jikin matata ba." Ta ce, "Cinye ni za ka yi?" Nabil ya ce mata, "Kenan tun da kin manta na fi maye iya maita har gurnani nake?" Ita ko wannan sabon sunan ne yake ba ta mamaki, wai mata. Wanka ya fara yi mata cikin sabon son mori albarkatun jikinta don tana jin yadda yake sarrafa ta. Jin zai kauce hanya ya sa ta ce, "Ni ka bar ni zan je na yi sallah." Wani daɗi ya ji ya kama sa kenan ta samu cikakken tsarki. Ajiyan zuciya ya sauke a fili kuma ya ce, "A'a, ki bari mana na nuna miki mai rabo a yanzu ya fi mai rabon wataran." Ɗora fuska ta yi ta ce, "Ai da na ga tukunyan ta wanku gobe ta yi sai." Katse ta ya yi da cewa, "Yauwa ashe kin sani, shi ya sa zan ɗaura ki a kan sanwar da zai ba ki mamaki." Shiru ta yi don ta fahimci shi irin masu dukan mutum ɗin nan ne su hana shi kuka. Sai da ya gama jagwalgwala ta sannan ya ɗauraye jikinsa ya tashi ya ja towel ɗin ya ɗaura ya kuma ya fara goge jikinsa da shi. Ya janyo ya kalle ta ya ce, "Ki gama ki fito ki yi sallah." Ya juya ya fita. Ita kuma ta faɗa kogin tunani, wato dama Sani dabara ya kawo mata kenan. Ya ce ta yi amfani da damarta wajen siye zuciyar Nabil, anya yanda take jin haushinsa za ta iya sakin jiki da shi kuwa? Amma wani ɓangaren na zuciyarta ya ce mata, wannan ne dabaran, ki yi amfani da damarki wajen janye hankalinsa kanki. Ta wannan hanyar ne kaɗai za ki samu daman ƙuntatawa matarsa. Don ta fuskanci tana da mugun kishi, ta koya mata hankali, sannan shi kansa Nabil sai ta jigatar da shi a soyayyarta yadda ba zai iya rabuwa da ita ba, za ta ɗauki fansa a kansa. Sani, tabbas wannan shawarar taka ta yi, zan yi amfani da damata ni ma in cire tsoronsu in ƙwato wa kaina 'yanci don babu maraya sai rago. Allah ka taimake ni ka ara min dama ko da na lokaci ɗaya ne na ga Hadim ta yi kuka a gabana a dalilin wani abu da na yi ya ba ta haushi, zan ji sauƙi a zuciyata idan na ga kukanta. Allah ka cusa sona mai yawa a zuciyar Nabil ya ji duk duniya ba zai iya rabuwa da ni ba. A lokacin ni kuma zan rama duk abin da ya min na ƙuntata masa. Allah ka bani ƙarfin gwiwan yaudaransa fiye da yadda ya yaudare ni. Da haka har ta gama wankan ta fito ta yi alwala, sai ta tsaya tana waige-waige don neman abin da za ta ɗaura ta fita. Ba towel shi ne ya fita da duka biyun. Gashi ya jiƙa mata kayanta da kumfa. Ta ɗauko hijab ɗinta ta wanke kumfan a haka ta ɗaura ya liƙe mata a jiki, duk ya fito mata da duk suran jikinta. Shi ma Nabil dama jiran fitowarta yake don ya san a haka za ta fito. Ɗaure da towel ɗinta ta same shi a bakin bed a zaune hijab a hannunsa. Yana ganin ta ya bi ta da kallo kamar wani tsohon maye. Ya kasa ko ɗan ƙifta idonsa. Ba komai ba ne sai wani salon tafiyarta da yake ta canza. Ga Fandau dama da iya tafiya balle yanzu da za ta fara dagayya sai wani girgiza bums ɗinta take.
Bai gama rikicewa ba sai da ta juya bayanta yanda take sarrafa hips ɗinta. Ai bai san sanda ya miƙe ba, amma taku biyu ya yi ya gane idan ya ƙarasa zai warware mata alwala, shi kuma ya fi son ta yi sallah ta ci abinci a yi mai gaba ɗaya. Don haka cilla mata hijab ɗin hannunsa ya yi, ya ce, "Ki yi, ki yi, ki sallah." Ta cafe cikin wani salon murya ta ce, "Na gode." Ya ji muryan har cikin ransa, da sauri ya ɗaga kai don ya tabbatar ita ɗin ce. Bata gama bashi mamaki ba sai da ta saki jiƙaƙƙen hijabinta ƙasa ta tsaya a haka tana kiciniyar sa wanda ya jefa mata. Da sauri ya juyar da kansa daga ganinta, a zuciyarsa yana, "Yaushe yarinyar nan ta fitsare haka?" Yana cikin wannan tunanin ya ji ta sake cewa, "La, ashe hijab ɗin kamar riga yake, ya yi kyau, ka ga ya min kyau?" Tun kafin ya juyo ya ce, "Ya salam, wai wannan wane irin murya ne tana rawa wanda ban san ta da shi ba? Ko don bana jin yawan magananta, amma idan ban manta ba ko ran nan da muka fara haɗuwa muryar ya buge ni, kusan shi ya sa na ɗauke ta kyamara ai." Fandau ta ƙara, "Ba ka ga ba?" Nabil ya ce, "Yi sallar tukunna." Bai juyo ba ya bata amsa, amma sai me? Ba zato kawai sai jin ta yayi ta faɗa jikinsa cikin wani salo ta ce, "Allah sai ka ce ya yi min kyau." Ai Nabil ji ya yi kamar ba shi ba don mamaki, cikin wani dasasshiyar murya ya ce, "Eh eh mata, ki yi sallan, kar ki karya alwalanki." Ta ce, "Haba mijin, ka manta Annabi idan ya yi alwala zai fita sai ya yi wa matarsa haka?" Ta jefa masa kiss a wuyansa. A take jikinsa ya fara rawa, gaba ɗaya gashin jikinsa ya miƙe, towel ɗin da yake ɗaure a jikinsa da kansa ya kunce don yanda sandan girmansa ya harba. Fandau ta gefen ido ta kalli abin, ta ɗago da fuskansa ta kalli yanda ya rikice, idonsa ya zama ja. Ya kasa buɗe bakinsa ma ya yi magana. Murmushi ta yi a zuciyarta ta ce, "Ba za ka yi wahalan kamuwa ba ashe." A fili kuma ta ce, "Bari na tashi na yi sallah, akwai abinci kuwa?" Cikin in'ina ya ce, "Eh eh, yana falo, bari na ɗauko miki." Wani fari ta yi da manyan idanuwanta ta juya ta yi inda abin sallah yake. Tana idar da sallah ta ga ya sa tulun abinci a gabansa. Tasowa ta yi cikin rangwaɗa dab da shi ta zauna suka fara ci tana ajiye fork. "Na ƙoshi," cikin salon magana ta faɗi hakan. Don haka sai da ya juyo ya kalle ta ya ce, "Okay," yana cin nashi abincin. Can ta wani gantsare ƙirji ta yi miƙa ta ce, "Wash." Ya ce, "Yaya ne?" Fandau ta ce, "Gajiya." Ya ce, "Je ki kwanta." Kawai sai ta kwanta a cinyarsa, kuma ba kwanciyar kaɗai ta yi ba, sai da ta sa hannunta inda take ganin yana harbi. Ai abincin bakin nasa a take ya furzar dalilin wani kururuwa da ya yi yana buga ƙirjinsa. Ya ce, "Meye haka, kashe ni za ki yi?" Fandau ta ce, "Haba, don na kwanta a cinyarka shi ne zan kashe ka, kai fa da kake hawa kaina." Abin nata yanzu ya daina ba shi mamaki, sai kawai ya ɗaga ta sama ya ce, "To bari na je na sosa miki inda yake miki ƙaiƙayi tun kafin ki illata ni. Kin janyo wa matata asara." A wannan daren Nabil ya tabbatar Fandau mace ce. Ba ita ba ma, hatta Mama cikin surutun Nabil ya kwarara mata albarka bai taɓa jin ta kamar na yau ba, ko don ba ta taɓa biye mishi kamar haka ba. Don ta masa abubuwa, ya gasgata maganar mutane da suke cewa kowacce mace da wayonta ake haifanta. Nabil ƙanƙame ta ya yi ya kwanta har bacci ya ɗauke shi. Amma ita ba ta yi bacci ba, abu ɗaya take ta tunowa a cikin sumbatun nasa, wanda kusan duk sauran ba ta riƙe ba sai shi.
Mata ke ta daban ce, ban taɓa jin irinki a cikin mata ba, na nemi mata da yawa amma ba kamar ki. Kenan mazinaci ne? Har yana bin mata? Bai ma san adadinsu ba? Bata san sanda ta fashe da kuka ba, a firgice ya tashi yana sake ƙanƙame ta yana tambayar ta, mata meye? Fizgewa ta yi ya sake riƙo ta, da ƙyar ta masa bayanin tunanin da take. Ta ƙara da cewa, dama bayan muguntar da ka min da laifin zina ma a kanka. Dariya ya ce, kina kishi na ne? Kallonsa ta yi bata ce komai ba, ya ce, to kwantar da hankalinki. Ya mata bayanin komai kuma yanzu ya daina. Bayan wata ɗaya. Faɗin irin zaman soyayyar da Fandau da Nabil suka yi a wannan ƙasa ɓata lokaci ne. Har abokan tafiyansa suka taho suka bar sa, shi sai yau ya tashi. Yau ɗin ma sai da aka ce masa akwai wasa a London ɗin ya yi gaggawan zuwa sannan ya fito. Amma me suna shiga jirgin Fandau ta kama amai da zazzaɓi, abin ya bashi tsoro sosai. Ya kira dokta ya masa bayani, dokta ya ɗaga idon Fandau ya gani ya ce, ciki ne da ita. Bari na auna ta sai na bata magani da ya dace da ita ko? Cikin tsoro Nabil ya ce, ciki kuma? Dokta ya ce, yes. Nabil ya ce, shi fa ba cikin ba ne kuma ba za a auna ba. Dokta ya ce, me ɗin ka ce? Ai na san matarka, wannan ɗin ban san ta ba. Nabil ya ɗaure fuska ya ce, sister ɗita ce. Dokta ya ce, yauwa ka bari na mata tambaya, wallahi ciki ne da ita. Cikin ƙosawa Nabil ya ce, ba ta jin English kuma ba ciki ba ne, dama idan ta shiga jirgi haka yake mata. Shiru dokta ya yi don shi ya ga cikin amma Nabil yana son Musa masa akan aikinsa. Shi ma Nabil wani irin faɗuwan gaba yake ji, ya za a yi a ce ta yi ciki, ko dai maganin Sani ne ya tabbata na cewa idan ba ta yi 40 ba za ta iya yin kwanika. Ya tabbata, in ko haka ne ya zai yi, mai zai ce wa Hadim? Don ya fara hango gaskiyar abin da don wata guda da kwanakin da ya yi da ita bai ga ta yi period ba. Ba ma Hadim ko a mutanen waje idan aka ce ciki ya samu yanzu to akwai matsala. Hadim ce take ta masifa saboda gano cewa Fandau tana da ciki. Faɗi take, don me za ka katse ta? Faɗi mu ji. Wani irin tsare Fandau Nabil ya yi da ido. Ita ma Fandau wani tunani ne ya zo mata na bai kamata ta tona wa Nabil asiri yanzu ba, da sauran lokaci don yanzu neman kai take da shi. Amma yanzu idan ta tona masa asiri ba za ta ci galaba ba, tunda yanzu tana samun sanyi a wajensa, idan ta tona asirinsa shi ma zai iya ƙuntata mata. Don haka kawai sauran lokaci ta ce da sauran lokaci a zuciyarta. Hadim ta sake cewa, ba za ki faɗa ba, shi wanda ya kawo ki shi ne ya zo da bana nan? Fandau ta ce, a'a anty, kin tuna ran da na zo gidan nan, to tun ranar rabona da sa wani ɗa namiji a idona, kai har macen ma ban gani ba, sai ke da mijinki, shi nake son ce miki anty wallahi cikinku ne. Ajiyan zuciya Nabil ya sauke, ya san wawancin Hadim za ta yarda kuma ya jinjina wa Fandau da dabaranta. Ta ce, to meye ya sa ki ka ce shi ya zo? Fandau ta ce, ina son na ce tun zuwanmu ne fa. Nabil ya ce, kin san ta da gigicewa ai. Hadim ta ce, ni dai bana ganin alamun wani gigita a jikin yarinyar nan. Sai ma wani raini, baka ji yanda take wani gadara da wani jin kai da isa ba? Nabil ya ce, kin san fa jinin sarauta take, ko ina sai sun nuna kansu. Hadim ɓata rai tayi ta ce, sarautan ta ɗin banza, wa ya san ta, wa ta sani, ka daina ma faɗan haka, ai wannan salon ka sa ta dinga jin ita wata ce.
Fandau sai da ta yi wani murmushin ƙasaita ta ce, "Ayya anty, ki yi haƙuri." Hadim ta ce, "Ni ba wannan ba yanzu, my star, yanda za mu yi da wannan cikin shi ne damuwata." Nabil ya ce, "Kin san bai kamata mu yi a nan ba ko mu je part ɗinmu." Suka ɗauki 'yarsu suka fice. Fandau taɓe baki ta yi ta ce, "Aikin banza zane a baya." Nabil ya ce, "My one, shawaran da na yanke kawai idan na haihu mu bar mata ta riƙe kayanta, in ya so next sai ta haifa mana ɗan." "What?" Hadim ta katse shi, "Haba, kenan kai baka gaji da zamanta ba, ni da nake jin daɗi mun kusa rabuwa da ita za ka kawo min wannan surkullen shawaran? Wani lokaci wallahi kanka baya ja, ta ya za ka yarda ka bar mata jininka? Ko halin wataran asiri ya tonu idan yaro ya nemi waye ubansa." Ya ce, "Ta ya yaro zai nemi ubansa bayan uwar da ta haife sa ma ta manta waye uban ɗan? Ina son mu bar mata wannan ne ko don mu rage haƙƙinta a kanmu. Bai kamata a ce mun ƙwace mata dukkan yara ba." Hadim ta ce, "Don me muka ɗauko ta? Dama wannan ne ya sa muka ɗauko ta. Allah ya taimake mu ya kawo mana hanyar rabuwa da ita cikin ƙanƙanin lokaci, amma kana neman sakar mana damar mu." Nabil ya ce, "To idan ba mu yi haka ba kina ganin akwai wata hanyar da za mu yi wa mutane dabara a yarda da cikin nan ne bayan Fujirar tana da kwana 15 na bar Maiduguri?" Dariya Hadim ta yi ta ce, "Mun gode wa Allah, ka tuna rannan da ina sallah mama ta kama ni ranar da za ka tafi?" Ya ce, "E." Ta ce, "To ai ranar Inna Danja tana wajen, mama ta ce idan na gado ita ma ba ta wuce kwana 15 zuwa 16 take samun tsarki. Kaga idan muka ce da ciki za su ce tun ranar nan ne ko?" Nabil ya ce, "To yanzu ya za a ce?" Hadim ta ce, "Ka kira Inna Danja ka ce mata da na zo ba ni da lafiya shine da aka auna ni aka ce ina da cikin wata 4. Shine na tada hankalina sai an zubar da cikin. Za ka ji me za ta ce. Kaga an ƙara wata ɗaya kenan, dan da a rage ƙwara a ɗan ƙara, yawanci wani yana fita a wata na 10." Jinjina kai Nabil ya yi a zuciyarsa ya ce, "Ai wata huɗun ma ba ƙarya." Inna Zainabu tana ɗaukan waya ta ce, "Moddu, lafiya ka kira tsakar daren nan? Ban ce idan za ka kira ni kana duba lokacinmu na nan ba, da na ji kira sai da gabana ya faɗi." Nabil ya ce, "Inna ki yi haƙuri, ina sane dare ne wallahi, wani rigima ne ya taso mana a tsakaninmu ni da Hadim." Inna ta ce, "Yau kuma auren shekara wajen 7 ba a ji kanku ba sai yau, me ya faru?" Nabil sai da ya yi jim ya ce, "Wallahi Inna, Hadim tun da ta zo ba ta jin daɗi, da na kai ta wajen likita ya ce tana da juna biyu, shi ne fa ta dami hankalinta. Yanzu haka ta ce sai an je an cire cikin." Inna ta ce, "Zuwan nata kwana 4 ta samu cikin, ko na ce kwana 3? Tun da ma ɗayan a jirgi aka yi shi, cikin kwanaki 3 har aka gani, lallai Turawa sun fi mayu iya maita." Nabil Inna ya ce, "Watan cikin wata 4 fa kenan." Cikin mamaki ta ce, "Dama ran da za ka tafi da aka ce ta samu tsarki a wannan shigewan ɗakin naku kuka yi abinku muna gidan ma ko? Don ni ma na je duba Hajara ranar ai ina gidan." Nabil ya yi shiru alamun irin yana jin kunyan nan. Sai da ya ji ta ce, "Dama ita Halima har za ta iya kisan kai ban sani ba, ba ni ita." Nabil ya miƙa wa Hadim da ta fara kukan ƙarya har da shashsheƙa a cikin wayar. Cikin dashewar murya irin wanda ta jima tana yin ɗin nan Hadim ta ce, "Inna." Inna ta ce, "Wane inna? Ashe ke shashasha ce ban sani ba? Asaran ɗan wata 4 za ki mana saboda ke ɗin isasshiya ce? To ƙarfin Madu kika fi?"
Kuma duk abin da ya samu cikin nan, ba ke ba uwar da ta haife ki ma sai ta yi nadaman haihuwarki. Saboda.